Wal usuliyun ko wal muhaddithun ko. Wannan ulumul hadith dukkan su kowa na da nashi nasibi, kowa na da nashi yawun baki da zai sa bakin shi a cikin mai ulumul hadith. Ba na wayansu mutane ne ke babuwa. Al-fuqaha suna magana game da hadith, al-usuliyun suna magana game da hadith, ahlul hadith su ma suna magana da me? Suna magana kan hadith. Shi yasa fannin hadith shine fannin da yafi kowane fanni cikin fannin ulumul ba shari'a wahala, kuma ya fi shi mazahib. In an ce kira'at na Qur'ani al-mutawatir nawa ne? Eh, 10 ko? A cikin 10 ne aka zaɓe nawa kuma? Bakwai. Cikin bakwan nan kuma aka zaɓe nawa? Hudu, biyu, Hafs da Warsh. A cikin fikihu mazahib nawa ne? Hudu ko? Don an ce ka ware biyu, da wani da wani za ka ɗauka? Eh? Nawa? Malik da Abu Hanifa. Abu Hanifa. Domin Ahmad da Shafi'i duk ɗaliban waye? Dan Malik ne. A ɗan far'i ne suka rabu. Su da ake kira ahlul hadith, fuqaha wa ahlul hadith. Malik, Shafi'i, Ahmad. Shi kuma Abu Hanifa su ne fuqaha wa ashabul ra'ayi. Ashabul ra'ayi guda biyu. To in ka zo mazahib ahlul hadith, an kusa babu mutane biyu wanda mazhabin su ɗaya. Tsakanin Bukhari da ɗalibin shi Muslim akwai bambancin mai? Bambancin mazhab. Amma malamai da suka duba kowane mazhab suka ce wanda ya fi tsintsan gaskiyan tace tsananin ganin cewa hadisi ya fi inganta shi ne Bukhari. Domin shi sai yana da ilimin wani ya haɗu da wani. Shi Muslim a'a, in zamanin su ɗaya ne kuma thiƙa da thiƙa, to shikenan, thiƙa da thiƙa zamanin su ɗaya. Ya ce kuma ya ji wurin shi kuma na yarda da shi, ya zan ce ba zan karɓi hadisin shi ba? Ko a'a, bai da ilimin ne. Shi Bukhari sai ya san wane ya haɗu da wane, ko sun haɗu a Makka ko sun haɗu a Madina ko wani sabori ko wani abu. Duk shuyukhun ce sai akwai alluqi sun haɗu. Shine malamai suka ce to wannan sharaɗin tunda yayi aikin ya ji ya bi malamai duka, ya san tarihin su, ya san inda suka haɗu suka yi magana, suka yi karatu da juna. Kusa ba ƙaramin ilimi ba ne. Eh? Ya ce to hadisin shafin ganci. Amma akwai ahlul maghariba, malamai na maghariba suna cewa su sun fi son Muslim. Sun fi son Muslim akan Bukhari. Amma mai duba lafazi zai ga min haythul lugha da tawassu, to Muslim yana da ɗan miza akan Bukhari, amma ba wurin sanad ba. Allah shirya da mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓe su. Bukhari, Muslim da wayannan duk kuna ji An-Nisaburi, Ar-Rawahai da wayansu wannan duk mutanen Farisa ne, mutanen Iran, mutanen Furs. Amma ahli sunna. Amma cikin Buhari wa cikin Muslim din da sauran akwai kuma ruwat ɗan mutashayyi'in, ɗan Shi'a. Akwai Shi'a. Amma me suna karɓar hadisin su. In na ɗaya hadisin su bai kiran su zuwa ga mazhabin su. Yanzu dan Shi'a yana maganar maka alwala, to me matsala? Ba matsala ko? Amma in yana maka maganan game da falalan Ali bin Abi Talib akan Abubakar, zaka karɓa? Wa ma'ana za mu iya mu'amala. Su wayannan mutanen da ake maganan cewa ku yi hankuri, al'alamul islami muna da tahaddiyat, abubuwa ya zo ya muna yawa.
Ku yi hankuri, mu lallashi mutanen nan. Sannan kuma kai da Allah ya kafa ka ilimi, yanzu wannan karatun nan da muke yi na malamai, malamai ne da Larabawa. Malik Balarabe ne Yamani, Ash-Shafi'i Balarabe ne Qurashi. Da ilimin Larabawa da ilimin Farisawa aka haɗu aka fitar da wannan ilimi. Babu wani ƙungiya wai Shi'a ko wani abu wanda za su fito maka da littafi su kuma suna da irin wayannan malamai. Ko akwai? To kai da Allah ya baka ilimi ya kafa ka, ya kake tsoron wanda bai da abin da kake da? Kai kana tsoron shi, wai kakka haɗu da shi. Kai ne zaka ci a'a, zo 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 zo, domin a hankali a hankali zai me? Zai gane. In kaga kana tsoron wani, to kai ne baka kafu ba. Kun ga kunan, ni na yarda ku je Isra'il, ka je ka koyi likitanci, ka koyi engineering, ka koyi komai. Shin zamanka a wurin Yahudu zai mai da kai Yahudu? A to, ba zai mai kai Yahudu ba, dan ka nuna ka kafu. Kun fahimta? Saboda haka mu bar a kyaman mutane, la Shi'a wala ‘yan ɗariƙa wala ‘yan Ƙur'aniyun, duka kuma kyamansu. Kai ka kafu, kai ne za ka jawo su su me, kamar yadda uwa tana kyaman jaririnta. Shi ne ke zo ku fahimta.